Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Jaruma. Wanda marubuciya Nafi Aliyu Umar ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ina zaune cikin bayi, hannuna saman cikina ina shafawa. Mamaki nake yi, wai wani cikin na samu. Ikon Allah, ko da yake irin yadda dakta ke hana ni sukuni ma, ai inda haka ne da tuni na jima da samun wani. Ko da yake dama Hausawa sun ce zafin nema baya kawo samu. Sam ban ji motsin shi ba, sai dai na ji hannun shi saman nawa da ke kan cikina. Watsa min ruwan yayi sannan ya ɗago ni gaba ɗaya, sai da ya dire ni gado kafin ya ce, "Kin ma yi sallar kuwa?" Gira ta ɗaya na ɗaga mishi. Murmushi ya kawai tare da girgiza kanshi saboda kusan ɗabi'ar shi ce magana da gira, wanda zama da shi ya sa ni fara koya yanzu. Je ki yo alwala to don yanzun za ki ji isha ita ma. Lokaci ya yi. A natse na yi sallata tare da tsananta addu'a a kan abin da ke cikina. Sai kuma fatan Allah ya sa kada karatuna ya zama shiririta. Wai fushin me kike yi, Zainab? Dole ne sai kin tashi hankalina don kin ga ban son damuwarki ko? Wani ɓata fuska ta kuma yi tana niyyar tashi ta bashi wuri. Riƙo ta yi, yi haƙuri. Gaya min ya kike so a yi yanzu? Cewa kawai za ka yi in shirya gobe mu je gidanku in ga kowa da kowa. Sannan kuma ba za ka kuma ƙin ɗaga wayar Momi ba. Ka kasa ganewa, Sadiq. Wallahi ban jin daɗi, kullum sai ka kira mahaifiyata ka ji ya ta tashi. Sannan da dare sai kai mata sai da safe. Sai kuma in ga mahaifiyarka ta kira ka ka ƙi ɗagawa, ya kake tunanin zan ji? Mahaifiyarka ba ta da kamar ka. Duk da addininku yake ba ɗaya ba, amma ka sani jawo ta cikin jikinka shi ne zai sa har ita ma ta yi na'am da addininka. Har ta yi sha'awar shi, amma a hakan da kake mata babu abin da zai ƙara mata a zuciya. Sai tsana da jin haushi, saboda za ta dinga tunanin shi ne ya nesanta ta da yaronta. Don Allah ka yi haƙuri ka shirya. Mu je, biyayyarka gare ta fa dole ne, ka ji? Gyara mata zama ya jikin shi, okay, to shi kenan za mu je amma ba gobe ba. Sai dai Juma'a sai mu yi mata weekend can. Sumbatar kuncin shi ta yi tana mishi godiya. Zuba mata ido ya kawai yana mamakin halinta, yayin da wani ɓarin na zuciyar shi ke addu'ar Allah ya sa idan sun je kada momin ta wulaƙanta su. Don ko kwanaki da ya je wuƙa ma ta ɗauka za ta kashe shi. Bayan kwana 3. Wata irin kulawa nake samu daga gare su mai ban mamaki, sai yanzu na kuma tabbatar da irin son da suke yi ma cikin. Rana guda yayin shi suka ware suka zo wai taya mu murna, kuma kowacce da kalar kayan ƙwalam ɗin da ta siyo min. Tun tana ɗari-ɗari da matar har ta fara sakewa saboda bata ga wata fuskar cutarwa tare da surukar tata ba. Sai ma ta fara jin haushin Abubakar ɗin, don duk shigowa sai ya ce ta fa dinga kula. A hankali take ƙarasowa falon gidan, babu kowa sai momin kaɗai. Sauran duk suna makaranta da yake ƙannen shi biyu ne kawai. Daga Sunday mai bi ma Abubakar ɗin sai Mary auta. Nuna mata kusa da ita tai ta zauna kafin ta ce, "Sannu fa." A kunyace Zainab ɗin ta amsa mata tana sadda kanta ƙasa. Yayin da ita kuma Momi ɗin abin ya burge ta, shi yasa sai ta zuba ma Zainab ɗin idanu tana kuma nazarin ta. Kin ga Daniel ya guje ni ko? A'a Momi, ɗanki ne kuma bai isa ya canza hakan ba. Don haka babu yanda za a iya guje ki, duk inda za shi bai da kamar ki. Ya ce dai ba kya son ganin shi ne shi yasa yake kauce miki don kada ranki ya dinga ɓaci. Ni ina son ganin shi, shi ne dai yanzu bai son mu. Tunda ya canza sabon addini na rasa yanda zan yi da shi. Ga shi mutane na ta min dariya wai yarona ya fi ƙarfina. Cikin damuwa ta idasa magana, daga gani tana cikin ɓacin rai akan hakan. Kuma matsawa ta yi jikinta tare da riƙo hannuwanta duk da cewa cikin zuciyarta tsorace take da ita. Momi, Sadiq ɗanki ne, kuma babu wanda ya isa ya ja da wannan. Wannan shigar shi wani addinin ba zai rage mishi komai ba, sai dai ƙara samun ɗaukaka. Sannan addinin Musulunci shi ya fi kowane addini daraja. Daraja iyaye, domin mu addininmu ya tabbatar mana da cewa biyayyar namiji ga iyayen shi hanya ce ta shigar shi aljanna. Kamar yadda biyayyar mace ga mijinta shi ne hanyar shigar ta aljanna. Ba zai kuma barin ki ba Momi, ki je wajen shi duk lokacin da kike so. Idan kuma nan wajen kike so mu zauna, to za mu zauna tare da ke duk don ki yi farin ciki. Rungume ta tai tana jin daɗi da nutsuwar duk maganar da Zainab ɗin ta yi mata, sai dai rungumar da ta yi mata ya sa Zainab ɗin fara yunƙurin amai saboda ƙarnin da ta ji Momin na yi. Daidai shigowar Abubakar ɗin. A sukwane ya idaso yana jero mata sannu, yayin da tsakanin surukar da mijin za ka rasa wanda ya fi ruɗewa. Ya yi mamaki, amma duk da haka ya ji daɗi kuma ya yi farin cikin fara saukowar Momin daga fushin da take yi. Don dama ba ta ƙannen Dama shi bai da matsala da ƙannen shi tunda shi ne komai nasu, dole ne su bi abin da yake so. Sannan ba su yi girman da za su botsare mishi ba. Yana rungume da ita har ta gama aman, ga mamakin shi sai ya ga Momin na gyara wajen. Tana yi tana ma Zainab ɗin sannu. Daniel me take so ta ci kuma tunda ta yi amai? Bar ta Momi, babu abin da za ta ci, bari ta huta. Sun je da niyyar kwana 2, amma sai Zainab ɗin ta nuna za ta zauna da surukar na wani lokaci. Babu kalar masifar da Abubakar ɗin bai yi mata ba, amma ta nuna ita dai can za ta zauna. Dole ya baro ta ya koma Katsina da niyyar sai ƙarshen sati ya koma ya ɗauko ta. Ba ƙaramin farin ciki Momin ta yi ba, don sosai Zainab ɗin ta shiga ranta. Sai ga shi cikin amincin Allah, cikin kwanakin da Zainab ɗin ta yi tare da su, sun yaba da kyawawan ɗabi'unta har ma suna jin sha'awar tsarin addinin. A ɓangaren shi kuwa sai da ya kwana 2 sannan ya kira ta shi ma don ya ji lafiyar jikinta ne. Cikin farin ciki ta gaishe shi, yayin da shi kuma ya amsa a cunkushe. Don sosai ya yi missing ɗinta, tunda suka yi aure ba su taɓa raba makwanci ba, balle har a yini ba a ga juna ba. Amma ya ji muryarta ƙalau, kenan ma shi kaɗai ke shan wahalar shi. Albishirinka dakta. Sai da ya harari wayar kafin ya ce, babu wani goro da zan baki, don ni fushi nake da ke ma. Ya matsa fuska ta kafin ta ce, to shi kenan. Ya bashe ka ai. Tsaya tsaya, gaya min zan baki. Ɗazu Mary ke ce min za ta musulunta, idan ta shirya kuma gaban Momi mu kai maganar, amma ba ta yi mata faɗa. Gaban Momi kuma ta yi maganar, amma ba ta ɓata fuska ba. Alhamdulillah ya furta a bayyane, yana kuma tuno maganar Ahmad da ke lallashin shi akan ya yi haƙuri. Ƙila zaman ta can ya sa su fahimci gaskiya. Bayan wata 7, zaune nake a falo na miƙe ƙafafuna saboda kumburin da suka yi. Mama na kicin, amma a haka muke hira, kusan hirar akan yaron Zainab ne, wanda ya ci suna Abba amma ana kiran shi da Abulkairi. Dan tuni ta haihu tana Katsina, yanzu ma maganar dawowarta ake yi. Abubuwa da yawa sun faru, ciki har da musuluntar maman Abubakar watanni 4 da suka wuce. Shi ya sa Abba ya yanke shawarar idan Zainab ta tashi dawowa to su koma gidan Ahmad gaba ɗaya, tunda babba ne kamin ya yi ginin shi. Don su kuma fahimtar addini sosai tunda su kansu tunda su ma sun musulunta. Sannan girman cikina, don yanzu ban da matsalar komai. Inuwar dakta ta gaji ta haƙura da shi saboda yawan amfani da jan miski da muke yi, sannan kowa bai barci ba. Idan dare ya yi haka Allah ya amsa, tun daga shi komai ya zama tarihi. Sannan dangin Abba sun zo sun nemi gafarar Abban da iyalan shi akan dukkan abin da ya faru. Shi ya sa hankali ya kwanta ta ko'ina. A da can babu wanda ya yi tunanin waɗannan abubuwan za su wuce. Sai ga shi yanzu sai dai labari. Tunda na samu ciki sau ɗaya na je gida saboda makaranta ga kuma laulayi. Shi ya sa na ƙosa in haihu ni ma na koma gida. Saukar lallausar hannun shi saman ƙafafuna ya sa ni saurin maida idanuna kan shi. Sannu da zuwa dakta. Yawwa baby na, sannu da ƙoƙari, ai kin kusa insha Allah. Murmushi na saki kawai tare da riƙe hannun shi da tuni ya saka shi cikin rigata. Don Allah ka bari. Mama fa tana kicin. To na ji, amma ki tashi mu je ciki tukunna. Don Allah kar ki ce a'a, please. Sai da ya taimaka min sannan na miƙe. Dama na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Dan yau kwana 2 ba a yi ba, shi ne fa ya gaza haƙuri. Sosai na ba shi haɗin kai tunda ni ma ina so, sai dai mai tunda ya fita na ji wani irin dunƙulewa da cikin ya yi. Yana kwance gefe na, ni kuma ina gefe ina murƙususu.
Sai da ya buɗe idanun shi sannan ya ga halin da nake ciki. Da sauri ya ɗaura tawul tare da dire ni ƙasa don gaba ɗaya haihuwar ta taho. Daga ni sai shi cikin ɗakin har na gama artabun da yake dama ya aje komai na buƙata saboda tsoron lalura. Allah ya bani haihuwar namiji, yaron babba ne sosai, shi yasa sai da ya ƙara ni don ya samu hanya sosai. Kuka na saka lokacin da yake min ɗinkin don allurar da ya min ban wani ji amfaninta ba. Sannu yake ta jera min kamar zai yi kuka saboda tsabar tausayi. Mamaki nake ta yi wai na haihu. Dama kullum addu'ata ita ce Allah sa kada in yi doguwar naƙuda. Sai da ya gama goge yaron wanda ke ta kuka sannan ya taimaka min na kwanta a gado. Da mama suka ci karo za ta shigo cikin ɓangaren mu, kuka nake ta ji kamar nan ko kunne na ne. Hannunta ya kama zuwa cikin ɗakin. Mamaki ya kashe ta ganin ƙaton jariri gabana. Ni kuma lokacin na fara barci. Lokaci guda ta tuƙa tare da yin sujjada tsabar farin ciki. Ɗaukar yaron ta tare da rungume shi tana kwararo mishi addu'a. Shagali aka yi don kowa ya shaida, na nesa da na kusa. Kwananmu 9 muka yi Kano wanka, wanda maman shi da kanta ta tsara hakan. Dakta bai so hakan ba, amma ganin an fi ƙarfin shi dole ya haƙura. Duk sati yake zuwa duba mu, yayin da duk zuwa da faɗa muke rabuwa. Nacin shi ya sa ina yin kwana 50 mama ta tarkato ni wani zuwa da yi. Babu kunya ya yi ta mata godiya. Dadi shi ne sunan da muke kiran yarona da shi don sunan mahaifina ya ci. Kowanmu komawar mu Katsina muka buɗe sabon shafin soyayya da tsantsar kulawa da juna. Dan ni kaina yanzu na san ina son Ahmadina. Ba mu da wata sauran matsala sai ɗan abin da ba a rasa ba na rayuwa. Tun da na koma makaranta sai rainon daɗin ya koma wajen mama. Tuni su Zainab sun tare a gidansu ita da surukarta da kuma ƙannen miji waɗanda ke tsananin son ta. To dai dama haka rayuwar take, mahaƙurci mawadaci. Kwance muke muna hira ni da shi gwanin nishaɗi, kusan duk labarin abubuwan da suka wuce yake ban. Kin ga dama kin ce komai zai wuce, ga shi Allah ya amsa, ni ma na zama daga cikin mutane. Dariya na saki kafin na ce kenan da ba cikin mutane kake ba. I mana, ke ma fa me kike ce min ko? Ke ma fa maye kike ce min ko? Murmushi kai na yi kafin na ce i, i mana. Tun da gashi ko yanzu ka lashe min kurwa na ce in ba kai ba sai rijiya. Mama masu sauraro, duka-duka a nan na kawo ƙarshen wannan labari mai suna Jaruma. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku daɗaɗɗen labaru. Mun gode.